يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yahuza Tahir Abu Albani, shugaban wannan tasha taku mai albarka, wato Mimbarin Sunna TV. A kwanakin baya mun saki wani bidiyo a cikin wannan tasha taku mai albarka ta yadda muka buɗe ƙofa na hannun jari wanda kowa na iya sa hannun jarinsa, ta yadda kowa zai iya samun lada a cikin wannan tasha taku mai albarka. Ladan kada ya taƙaitu a gare mu mu kaɗai. To sai muka buɗe wannan ƙofan, ta yadda muka buɗe wannan ƙofan muka saki bidiyon, kuma mun yi bayani mai tsawo sosai, mai tsawon gaske a ciki wannan bidiyon. Bayan mun saki wannan bidiyon, to sai muka samu wani bawan Allah, dattijo, dattijon kirki, sunansa Alhaji Ɗanjuma, wanda yake yana mazaunin ɗan Najeriya ne amma mazaunin United States, wato America. Bawan Allah nan ya ba da gudunmawarsa, wanda za mu iya cewa dukkanin yanzu bidiyoyin da kuke ganin muna ɗaurawa, tsakani ga Allah gudunmawarsa ce, wanda in da a ce ba mu samu irin gudunmawar nan ba, to gaskiya in muna tsammanin ƙila zai wahala mu iya samun mu ci gaba da ɗaura karatuttuka a cikin wannan wata mai albarka, a Ramadan ɗin nan mai albarka, saboda yanayin halin da ake ciki na zaman gida da sauransu. Kuma ko da ba ma halin zaman gida, mun san abubuwan suna da yawa misali. Wannan shine ya ba da gudunmawarsa, don zan iya ce muku ya tallafa ƙwarai da aniya sosai. Kuma zan iya ce muku duk bidiyoyin da kuke gani yanzu, musamman a kwanakin nan, bidiyoyin da suke tahowa suke zuwa muku, to tsakani ga Allah zan iya ce muku shi ke kwashe ladan sosai a cikin wannan bidiyoyin da muke ɗaurawa yanzu. Kuma kada ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk harafi ɗaya akwai lada 10. Har ma ya misali da alif lam mim, ya ce ba yana nufin alif lam mim ba ne harafi guda ɗaya ba ne, ya ce a sai dai alifin harfa ne, wato lada 10. Lamun ɗin nan ita ma harafi guda ɗaya ne, lada 10. Mimun ɗin nan ita ma lada 10. To kun ga alif lam mim harafi guda uku, alal aƙalla kana da lada nawa kenan? Yana da lada nawa? Duk in an ji alif lam mim a cikin wannan a cikin wannan a cikin waɗannan kwanakin, lada nawa yake samu kenan? Misali mafi ƙarancin an ce alif lam mim yana da lada 30. Saboda haka a kwanakin nan shi yake kwashe ladan gaskiya gaba ɗaya. To muna roƙon ku ƴan uwana ku sa shi a cikin addu'o'inku kyawawa. Ƴan uwana, ku sa shi a cikin addu'o'inku, abin da yake jin tsoro Allah ya iya masa, abin da kuma yake neman alkhairi Allah ya sada shi da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta masa kurakuransa, wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ƴan uwana, ku sanya shi a cikin addu'o'inku masu kyawawa. Ƴan uwana, ku sanya shi a cikin addu'o'inku kyawawa. Sannan kuma duk da haka ƴan uwana, ƙofar tana nan a buɗe. Insha Allah za mu ƙara ambaton account number ɗin ta yadda za ku iya tura gudunmawanku. Insha Allahu a ƙarshen bidiyon mu za mu tura shi, ta yadda kar ku manta ƴan uwana, duk wani abu da aka tura za ku samu ladansa ƴan uwana. Saboda haka kuna iya ba da naku gudunmawan. Kada ka ga ƙanƙantansa, kada ka ga yawancinsa, domin za mu iya ce muku aikace-aikacen da yake gabanmu gaskiya yana da yawan gaske. Amma ɗan abin da muka fara kaɗan ne, amma aikace-aikacen suna nan da yawa. Don akwai website wanda ake ɗaukan audiyoyi, duk da muna kan an kammala shi, amma dai akwai ɗan gyare-gyare da ya rage. Akwai applications da dama da muke ƙoƙari mu fitar da su ta yadda al'umma za su amfana ba kaɗan ba. Kuma waɗannan abubuwa 'yan uwana su ba sa iya tafiya sai da menene?
Kuɗi misali. ‘Yan uwana, ku kyautata mana kyakkyawan zato. Gaskiya muna sanar wannan ne ba don komai ba saboda muna ganin aikace-aikacen yanzu ne ya kamata a ce an yi su, kuma ba za mu sake sakin wani bidiyo makamancin wannan ba a yanzu, illa lokacin da muke tsammanin za mu yi studio misali, ta yadda za mu dinga kawo malamai suna ba ku fatawoyi da amsoshi da kuma wasu al'amara masu ɗimbin yawa. Lokacin da za mu yi studio, za mu buga studio, za mu yi ma'ana studio, to insha Allahu nan wurin za mu ƙara fitar da wani bidiyo ta yadda za ku ba da gudunmawanku kuma ku dace a cikin ladan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa mutum ɗaya ya samu shiriya ta sanadiyyanka ko sanadiyyarki ya fi a baka jajayen raƙuma, ya fi a baki jajayen raƙuma, ‘yar uwata. Dan uwana, ya fi a baka jajayen raƙuma. Saboda haka a yanzu za mu ce to ya fi a baki jifa-jifai ne, ya fi dai duniya da abin da ke cikinta. Saboda haka ‘yan uwana, kuna iya ba da gudunmawanku ta yadda za ku samu ladan a ranar alƙiyama, ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sannan ‘yan uwana, muna ƙara jaddada muku wannan bawan Allah, ku sanya shi a addu'o'inku. Dan Allah muna roƙon ku sa shi a cikin addu'o'inku kyawawa. Allah, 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 duk abin da yake nema na alkhairi Allah ka bashi. Duk abin da yake jin tsoro Allah ka gusar masa da abin da yake jin tsoro. Allah ka shirya masa zuri'ansa baki ɗaya. Allah ka shirya masa zuri'ansa baki ɗaya. Allah muna roƙonka, kai ne alhayyu alqayyumu, kai ne alhayyu alqayyumu, ya Allah kai ne alhayyu alqayyumu, kai ne kace idan mun roƙe ka da sunayenka alhayyu alqayyumu zaka amsa. Allah, Allah ka sada shi da alkhairan duniya da na lahira. Ya Allah, kai ne kace idan muka roƙe ka da sunanka alhayyu alqayyum ka zaka amsa. Allah mun roƙe ka da ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya Allah, Allah, Allah ka sanya shi a cikin aljanna tul firdausi. ‘Yan uwana, muna muku fatan alkhairi, Allah ka sada mu da alkhairin duniya da na lahira. Sannan kuma ‘yan uwana, za mu ambato account number ɗin, za mu rubuta account number ɗin a ƙarshen bidiyon. Duk wanda yake buƙatan ya taimaka don shi ma ya samu ladan da ake samu a cikin duk wanda ya ji harafi ɗaya ko kalma ɗaya, to za mu rubuta account number ɗin a ƙarshen bidiyon mu insha Allah. ‘Yan uwana, waɗannan bala'in da ke damun mu, Allah ka yaye mana shi. Bala'i na coronavirus da sauran cututtuka da suke damun al'umma, Allah ka yaye mana. Ya Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana ba don halinmu ba. Ya Allah kaka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Ya Allah kaka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa ant. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.